الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 18 ga watan Zulhijja a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 4 ga watan 4 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 46. Idan ba manta ba, mun shiga cikin kitabun zakat a jiya. Hadisin da za mu tashi a kansa yau, hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhuma qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تؤخذ صدقات المسلمين على مياههم. رواه أحمد. ولأبي داود أيضا: لا تؤخذ صدقاتهم إلا في دورهم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Amr bin Shu'aib, an abihi, shi kuma ya ji daga mahaifinsa, an jaddihi, daga kakansa, radiyallahu anhuma. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: tu'khadhu sadaqatul muslimina ala miyahihim. Ana karɓar sadakar musulmai ne, ana karɓar zakka ta musulmai waɗanda suke makiyaya, ala miyahihim, a wuraren ruwan da suke shayar da dabbobinsu. Kalmar miyah jam'i ne na ma. Makiyaya waɗanda suke raye a cikin sahara saboda ƙarancin ruwan sama, to saboda haka sai suke samun canjin matsuguni daga wannan wuri zuwa wancan wuri sakamakon canjin yanayi a shekara. Idan ciyawar nan ta ƙare, sai su kwashe kayansu da bukokinsu su koma wani wurin. Idan ciyawar can ta ƙare, sai su kwashe kayansu da bukokinsu ta wani wuri. Kullum yawo suke, ba su da gari guda ɗaya tabbatacce. Ya danganta yaya kyan yanayi yake, ko saukar ruwan sama ko taruwar ruwa. To irin waɗannan, idan aka ce sa'i zai zauna cikin birni su kawo zakka da kansu, to an musguna musu, an tilasta musu. To irin wannan sai ya zanto wajibi ne ga sa'i, mutumin da shugaba halifa ya ayyana shi don taro zakka, ya bi waɗannan mutanen a inda suke bin ciyawa, suke bin ruwa. Kun fahimta da kyau? Sai ya zanto min babu tashili alaihim, wato an musu sauƙi da rangwame. A maimakon a kallafa musu a ce su kawo da kansu, sai aka ce a'a, za a je a karɓi zakkar su a can inda suke, a wuraren da suke shayar da dabbobinsu, a wuraren da suke bibita ciyawa da ruwan da za su shayar da dabbobinsu. Can sa'i ya kamata ya je karɓo zakka, ba su ne za su kawo masa binni ba. Kun fahimci hadisin da kyau? Wannan shine abin da wannan hadisi ke nufi: tu'khazu sadaqatul muslimina ala miyahihim. Za a karɓo zakka ta al'ummar musulmai, musamman ta dabbobi, ala miyahihim, a can wuraren ruwayensu, inda ruwa yake, inda gulbi suke, inda suke zuwa su shayar da dabbobinsu. Wannan hadisi rawahu Imam Ahmad. Imam Ahmad ne ya rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi. Wali Abi Dawud aidan, wani hadisi ya zo daga Abu Dawud, ya ce: la tu'khadhu sadaqatuhum illa fi durihim. Wato ba za a karɓi zakkar su ba face sai a gidajensu. Abin nufi, ba a kallafa musu a ce su kawo inda shugaba yake. Shugaba aka tilasta mai tura ɗan aike da zai je karɓo zakkar a inda suke. Dukkan su dai ma'anarsu tana komawa kusa da juna. Ina fata an fahimta. To duk wannan yana cikin tsari na addinin musulunci da ke nuna ashe ita zakka hanyar bi a fitar da ita da rabar da ita ba a wakilta a hannun masu ita ba, gwamnati ce take da wannan haƙƙin. Idan gwamnati ta musulunci ce, dama akwai mutanen da aka ware wanda ba su da aikin komai sai fitar da zakka. Wa mutane ne wanda sun karanci zakka, sun karanta babin zakka, Qur'ani, hadisi, sun fahimci fikihun zakka, kuma suna da rajista wadda ta ƙunshi sunayen dukkan mawadata, waɗanda suke masu kuɗi, waɗanda suke masu kayan noma, waɗanda suke masu dabbobi.
Suna da bayanin su. Da haka idan suka je sai su yi kididdiga su ga mai ka noma a wannan shekarar, me ya haƙƙin talakawa, su ware na talakawa su taho da shi wurin shugaba, shugaba kuma ya ɗauki nauyin rabawa, cewa to kaza a bai wani, kaza a bai wani, kaza a bai wani, ko kuma ku je ku bi kaso kaza ku baiwa irin su wane, ajin talakawa, ajin almu'allafati qulubuhum, ajin kaza, ajin kaza. An fahimta ko? To duk wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da malamai ke kafa hujja da shi kan cewa ashe idan an ɗauki zakka daga wani gari zuwa wani gari ba a yi laifi ba, domin waɗancan mutane da ke cikin daji da aka bi su karkararsu aka karɓi zakkar, aikawa halifa aka yi a birni, shi kuma halifa ya ɗauki nauyin rabawa, ba a can ne sa iya raba ta ba. Kun fahimta da kyau? وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقه. رواه البخاري. ولمسلم: ليس في العبد صدقة إلا صدقة الفطر. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: laysa alal muslimi fi abdihi wala farasihi sadaqa. Ba tilas ba ne ba ga musulmi dangane da bayi da ya mallaka ko dawaki da yake da su a ce ya fitar musu zakka. Idan mutum ya mallaki dawaki, ko da sun cika garin Bauchi, babu zakka a kan shi da zai fitar wa doki. Amma idan mutum yana sayar da dawakin ne, sana'arsa ya sayo ya sayar, ya sara ya sayar, sai ya tara dawaki, to lokacin zakka yayi zai fitar musu da zakka ta kuɗi, tunda sun zama haja ta kasuwanci. Da haka sai ya ƙididdigar dawakin nan nawa ne kuɗin su, to sai ya fitar da zakkar waɗannan kuɗin, amma ba ya ɗauki doki ya bayar ba, a ce duk doki 30 ka ba da ɗaya, ko duk 40 ka ba da ɗaya, ko a'a, babu wannan a ciki. Shi doki babu zakka a kansa. Ha kuma bayi, idan mutum na da bawa babu zakka akan bayi, ko da mutum na da bayi 100 ko sama da 100, wannan babu zakka a kansu. Amma idan mutum cinikayyar bayi yake, ya saya ya sayar, ya saya ya sayar, to lokacin da duk ya tara bayi, to ka kamar haja ce wurinsa, sai lissafin inda za a sayar da su kuɗin su kaza ne, sai ya fitar da zakkar kuɗi, amma ba zai fitar da zakkar bawa ba. An gane ko? A wani a ruwayan ta gabe ce: laysa fil abdi sadaqatun illa sadaqatul fitri. Game da bawa babu zakka a cikin harkar bawa sai fa sadaqatul fitri, zakka ta fidda kai. Idan ka tashi fitar da zakka ta fidda kai, bayan ka fitar wa kanka da matarka da 'ya'yanka, to bawan da ke ƙarƙashin ka ma sai ka fitar masa da zakka. Kowane mutum ɗaya dama sa'i guda ga dangin kayan abincin da ba alkama ba, in alkama ne rabin sa'i, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna. Zakar fidda kai zaka fitarwa da kowa da kowa daga cikin mutanen gidanka, ko da yaro da aka haifa a daren sallah sai ka fitar masa. An gane ko? Alaikum salam.
Hadisin da ka karanta yanzu cewa an karɓo zakka za a kawo wurin shugaba yi ya rabar. Jiya kuma nan makaranta na Mu'azu, wani za a umarce cewa ya karɓa ya raba ya ba talakawa.
Ai ba wani abun saɓani ba ne, tun jiya mun yi bayani, ba kana nan ba? Muka ce da shi waɗansu suka fi hujja kan cewa ba a fitarwa daga wani gari aka wani gari, tunda sun ce to ka zo min azar yayin fitar da ala fuqara'i. Yanzu kuma muka karanta wannan shi kuma daban, wanda kuma waɗansu suka kafa hujja da shi kan dawacin halacci. Kaga dama ai tun jiya mun ce an yi mai, mun ce an yi saɓani tun jiya. Kaga wannan maganar ba za ta taso ba yanzu kenan. Eh, Mu'azu kuma qadi ne, zai je ne zauna a can, da ya je zauna a can tun shekara 8 bai dawo ba har sai da annabi ya bar duniya. Ba zuwa ya karbo ya dawo ba. Kaga ya je ne zauna dindindin a can gurin. Shine babbar ansar da waɗansu malaman ke bayarwa cewa Mu'azu ai alƙali ne, ba wai sa'i ne aka tura shi ya fitar da zakka ya raba a can ba. Amma sa'i kaga da ya je karbo zai dawo da ita ne. An fahimta ko?
Assalamu alaikum.
Na.
A malam, yanzu idan mutum yana da babura na caɓa ko injin nika ko kekunan ɗinki suna aiki da kuɗi, yau shekara ne zai sa lissafin zakka kuma wannan ba wani.
A'a, akwai bambanci tsakanin haja ta kasuwanci. Mutum ya sai fulotai da gidaje, mutum yana da supermarket, mutum yana da trader babba, yana da kanti da yake sayar da kayayyakin abinci. Lokacin da ya tashi fitar da zakka sai ya yi ƙididdigar kuɗaɗen ababen da ke cikin kantinsa, sai ya yi ƙididdigar filayen da ke hannunsa waɗanda yake sayarwa, ya yi ƙididdigar kuɗinsu za su kai nawa, Ya hada da kuɗin da ke wurin sa ya fitar musu zakka. Amma ala da mutum ke sana'a da ita, na'urar sana'a, ka fahimta ko? Kamar motar haya, injin nika, kana da babur da ake maka a caɓa da shi, duka wannan menene? Na'ura ce ta sana'a. To ita na'urar sana'a ba a fitar mata da zakka, amma abin da ta kawo na kuɗi in ya kai a fitar da zakkar kuɗin sai a fitar. Ka gane bambancin su? Wancan gidaje da fulotai da buhunan shinkafa ko na fulawa da katan-katan na baki ko na sabulun wanki ko na wanka, duka waɗannan menene? Haja ce ta kasuwanci, su ne kake sayarwa. Da haka matsayin su matsayin kuɗi. Duk shekara sai ka yi lissafin meye abin da ke cikin kantinka, meye kuɗin da ke hannu. Idan an haɗa da abin da ke cikin kantin da kuɗin da ke hannu sun kai 100,000, to kaga za ka fitar da kashi 1 cikin 40. Sun kai 200,000, kashi 1 cikin 40. Sun kai miliyan 1, miliyan 2, kashi 1 cikin 40 shine abin da za ka ba na zakka na kuɗi. Amma na'urar da kake sana'a da ita ba a fitar mata zakka. Ka fahimta ko? Amma duk abin da na'urar ta kawo na kuɗi ya taru ya kai matsayin zakka, za a fitar da kuɗin zakka. Wannan shine bambancin su. Na'am.
Shi abin da na'urar ta kawo sai ya shekara ne ko kuma?
Sai ya shekara. Duk abin da ka samu na kuɗi ya hukuncin su shine sai ya shekara. Hadisi zo kan wannan a cikin wannan hadisin insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar haja wanda take shago.
Eh.
An zo kididdigewa din, za a kididdige a kai da aka sai ko kuma har za a tattara da riban da za a samu?
Wannan tambaya ce mai kyau. Hajar da mutum ke wurinsa bai riga ya sayar ba, to shekara ta yi zai fitar da zakka. To idan ya zo lissafin kuɗin wannan hajar, zai lissafa ne a yadda ya saya ko a yadda farashin ta yake kasuwa yake sa ran sayarwa? Wanne zai a ciki? Yadda ya saya. Dan yadda ya saya tabbas ne, ribar da yake sa ran ya samu fa ba tabbas ba ne. An gane ko? Idan aka ce ribar da yake son samu, zai iya samu tangarda, kaga wannan abin ya faɗi ya karye, kila ma har ya sauko kasa da yadda ya saya. To da haka abin da ke da tabbas shi zai gina hukunci a kai, ba abin da zai samu ribar sa ba. Akwai waɗanda suke ganin a farashin sa na kasuwa na rannan, to amma wannan ba tabbas ba ne. Farashin kasuwa matakar ba an zo an saya ba ne, ai ba tabbas ba ne ba. Kuma duk da haka yadda ya saya dai zai abin nan, tunda yanzu ai yana hannunka, ka san kaza na sayi shi, to lissafin yadda ka saya za ka yi, ba za ka lissafin faɗuwa ba tunda baka faɗi din ba.
Malam, abun ya sauko ana sayar da kamar ₦500. Sai kuma yanzu ya sauko ya dawo kamar 300. Za ka lissafi da wancan farashi?
Habba, habba, a garin kallon. Abin da na faɗa maki na yanzu, shi yasa lokacin da nake magana kai daga hannu kake, ba ka so ka ji me zan ce, kuma shi ka tambaya. Shi ne abin da na faɗa, yadda ka saya shi haka za ka yi lissafi. Ko da bayan ka fitar zai sauko ƙasa, ai wannan gaibu ne, ba mu san zai sauko ba. Zai yi wa sauko, zai iya yi sama sama da kima ba.
In ya sauko ɗin ma da ya
Eh?
Ce in ya sauko ɗin ma yadda yanzu ya faɗa, ya ce in ya sauko 300, to me yawa kafin ya sayar kuma ma ta kuma haka.
Ko ma dai bai koma ba dai, dole dai haka zai fitar. Shi kasuwanci fa dama yadda yake, akwai faɗuwa akwai riba ciki. Shine ka'idar kasuwanci. Kuma shi kasuwanci yadda yake dama, wato yana ginuwa ne akan ɓangaren kowa na son ya daki hancin wani tsakanin mai saye da mai sayarwa. Yadda shi mai sayarwa zai ce maka ₦1,500, nawa ka saya? Haka shi mai saye kuma zai zo ce ₦500. Ba haka ba ne ba? Shi da ya ce 1,500, idan an bashi ba karɓa zai ba? Shi da ya ce 500 da ya taya, idan an sayar masa ba saya zai ba? Ka kowa na son ya bugi wani. To saboda haka sai a zo sai a haɗu a tsakiya. To a lokacin nan abin da ake buƙata, kar mutum ya tambaye ka wai nawa ka saya. Wannan ba sharadi ba ne kai ɗan kasuwa sai ka faɗi nawa ka sayo hajar ka. Kar ka zo kana ɓata kanka lokaci kana rantsuwa, wallahi tallahi littafin nan ₦1,000 na saye shi, kuma ina son lalle sai na ci wani abu a kai. Ya bayyana cewa 900 ka saya. Yanzu me amfanin rantsuwar ₦100? Ka rantse da Allah kan ₦100. Ka yi ƙarya ka rantse da Allah kan ƙarya kan ₦100. Ya maka me? Dan Allah za ta biya maka bil din NEPA ko na water board? To me za ta sai maka har za ka yi rantsuwa a kanta? Ma'ana Allah ba ka ɗauki Allah da girma ba a cikin zuciyarka ke. Duk wanda ya ce gaskiya nawa ka saya, ka ce ba sharadi ba ne in faɗa ma nawa na saya.
Mu yi ciniki da kai ka sai kaya, shine maganar gaskiya. Kuma akwai yan kasuwa da za a zo, ya nawa? Sai ka ce to in faɗa ma gaskiya ko kuma dai in sa ma suna. Ma'ana gaskiya ce za ka yi, kana neman shawararsa bayan Allah wajabta ma ka yi gaskiya, sai ka nemi shawara ta ni mai siya. Wai neman shawaran kai ke, in ka yadda ai gaskiya ai, in ka ce baka son ai gaskiya a sa suna, to a sa suna. Kai fa Allah ya wajabta ma gaskiya, kuma da gaskiyar nan Allah ce zai sanya maka albarka cikin abin da kake da kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah shine ke zama na ukun abokanan hulɗa guda biyu, matuƙar ɗaya daga cikinsu bai sa ha'inci ba a zuciyarsa. Da ɗaya daga cikinsu ya sa ha'inci a ransa, to Allah ya fita daga tsakiyarsu, ya ƙyale su da dabararsu. Yadda kai mai sayarwa kar ka sa ha'inci, haka kai ma mai saye kar ka sa ha'inci. Kai mai saye abin da mai sayarwa abin da ake so, ga haja ta kuɗin ta kaza, amma wuri kaza tana da aibi kaza, wuri kaza tana da aibi kaza. In akwai aibi dole sai kai bayani. Kai mai saye kuma abin da kake so kai bayani, zan saya kaza, kuɗin nan dukkanin su masu kyau ne, ko kuma a akwai naira 50 a tsakiya ta dan yagi, na sa mata filasta, amma za ka karɓa a haka? Dole sai ka bayanin kuɗin ka idan akwai aibi. Kai kuma shi kuma dole ya bayanin hajarsa in akwai aibi a ciki. Idan kuɗin yan jabu ne, ka riga ka daga kaga babu kan sarki a ciki, ka san yan jabu ne, ko ba za ka je ka ba da kasuwa ba. Kai wanda ya zalunce ka, ka bashi ka nema a kiyama, amma kai kaka je ka zalunci wani. Ka'idar musulunci kenan. Kai iyakacin dabarar ka kar a yi maka wayo, amma kai iyakacin dabarar ka kuma kai kuma karkawa wani wayo. Ka'ida umariya kenan. Yace lastu bil khibbi wal khibbu yakhda'uni. Yace ni ba mai yaudari ba ne, amma duk wayanka ba za ka yi mun wayo ba. Haka Umar dan Khattab ya ce ni ba zan yaudar kowa ba, amma duk yaudarar mai yaudara kuma ni ma ina da wayan da ba zan yarda kai ne baro ba. To haka ake son musulmi ya zama. Wayanka ta yaya za ka yi ka fita, ba ya za ka yi ka cuci wani ba. Allah shi wani gaban ka tafi. Wa an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi kulli sa'imati ibilin fi 40 bint labun la tufarraqu iblun an hisabiha man a'taha mutajiran biha falahu ajruha wa man mana'aha fa inna akhizuha wa shatara malihi azmatan min azamati rabbina la yahillu li ali Muhammadin minha shay. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim wa 'allaka ash-Shafi'i al-qawl bihi ala thubutihi. Hadisi daga Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce fi kulli sa'imati ibilin, cikin dukkan raƙuman da ake kiwon su, fi 40, cikin duk adadin 40 nasu, bintu labun za a bayar da raƙuma ta mace yar shekara 3. Bintu labun ta gama shekara ta biyu za ta shiga ta uku. Tun jiya mun faɗi wannan ko? Wato ana ce mata bintu labun dan a ɗabi'ance lokacin da raƙuma ta kai shekara 2 ta shiga ta uku, to lalle lokacin mahaifiyarta ta sake haihuwa, tana shayarwa, tana da nono, sai ake ce mata bintu labun, yar mai nono ko yar mai shayarwa. An gane ko? La tufarraqu iblun an hisabiha, kar a raba raƙumma daga lissafin su. Me ake nufi da kar a raba raƙumma daga lissafin su? Kar ya zanto ina da raƙumi 20 kana da 20, muna hulɗa muna kiwo tare, idan zakka ta zo dan dabara sai mu raba su da juna. Ko ina da tumaki 20 kana da 20, in zakka ta zo sai mu raba su da juna. Sai da in mun raba su tumaki na ba su kai zakka ba, kai ma naka ba su kai ba, amma in suna haɗe kuwa sun kai. Annabi ce ba za a raba su daga lissafin su ba. Waɗansu suka ce ma'anar la tufarraqu iblun an hisabiha, ma'anar wannan magana shine kar a bambance laƙuma ta fuskar lissafin su. Ma'ana idan an tashi lissafi da ramammiya da ƙosasshiya da tsohuwa da wadda take yarinyar dabba, dukkanin su ana lissafi ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, kaza har su kai. Ba za a ce ba to wannan tun da ramammu ne guda biyu a madadin ɗaya, a'a, kowace ɗaya ita kace shi ɗaya. Ba za a ce ba kai wannan girman ta yayi yawa, ita kadai a madadin biyu, da haka yi mun sabo ɗaya, biyu, uku, huɗu, idan muka zo kanta sai mu ce biyar, shida, ita kadai dan katuwa ce. A'a, la tufarraqu iblun an hisabiha. Manzon Allah ce man ataha mutajiran biha, wanda ya bayar da su dabbobin nan na zakka mu'tajiran, yana mai neman lada Daga al'ajaru ne, yani taliban al-ajra ila Allah, yana mai neman lada wajen Allah, falahu ajruha, to yana da ladan. Ashe wannan sai ke nuna mai zakka ya bayar da kyakkyawan niyya dan ya dace da ladar sakamako wajen Allah. Dan ya ce wanda ya bayar yana mai neman lada, dan inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa. To falahu ajruha, yana da ladanta. Wa man mana'aha, wanda ko ya hana zakka, yayi kirmisisi ya hana zakka, annabi ya ce fa inna akhizuha wa shatra malihi, to za mu karɓi zakkar ko mu karɓi rabin dukiyarsa. Azmatan min azmati rabbina, wajibi cikin wajiban Ubangijinmu, haka Allah ya wajabta a yi. Duk wanda ya taurin kai ya ki ba da zakka har sai da aka zo da ƙarfi za a fitar, to za a karɓi zakkar a yi lissafin, eh to yanzu yana da tumaki ne guda 20, to guda 40, ɗaya ce zakka ko? To an fitar da zakka, to kuma sai a kalli rabin su, kuma sai a ƙwace rabin a raba talaka fi sabilillahi, saboda nan gaba kar wanda ya ƙara yin wasa bai fitar da zakka ba. Yaya idan aka zartar da wannan dokar, kowa zai zakka daidai, ba wanda zai wasa. Fa inna akhizuha wa shatr mali, annabi ce azmatun, wajibi ne min azamat rabbina, daga cikin wajibaban al'amura da Allah ya wajabta mana. Wannan uquba ce, uqubatun maliyya, uquba ce ta fuskar dukiya da Allah ya tilasta a yi wa dukkan wanda yake taurin kai wajen ba da zakka. La yahillu li ali Muhammadin minha shay, baya halatta ga zurriyar gidan annabi minha cikin a ba su wani abu na zakka din, ko min kankantarsa, su ba sa karɓan zakka. Duk Ahlul Baiti ba sa cin zakka, duk ma sadaka ta wajibi ba sa ci, ko ta kafara, kafarar rantsuwa, kafara ta wanda ya sadu da iyalansa da rana cikin Ramadan, kafara ta mai kisa, ta mai dukkan kafara ba a baiwa Ahlul Baiti. Amma sadaka ta nafila wannan idan sun karɓa ba su yi laifi ba, amma sadaka ta wajibi ba a baiwa Ahlul Baiti, bai halatta su ci ba. Shine la yahillu li ali Muhammadin minha shay. To wannan uquba ta cewa duk wanda ya hana zakka za a karɓi zakkar da ƙarfi kuma a karɓi rabin dukiyarsa, shin hukuncin na nan ko an shafe shi? Waɗansu daga cikin maluma suka ce an shafe shi, babu wannan hukuncin yanzu. A da annabi ya aiki da shi, daga baya an shafe. To a gaskiya ba ka yin da'awar cewa hukunci kaza an shafe hatta tusbita lana nasikh, har sai ka kawo wanda ya shafe shi din. Yanzu ga hadisin da ya tabbatar, kai kuma sai ka kawo wanne wanda ya shafe, wanda inda zaka bincika gaba ɗaya ba za ka samu ba. Ijma'i kuma baya shafe hadisi, ijma'i baya shafe aya, sai dai hadisi ya zo ya shafe hadisi ko aya ta zo ta shafe hadisi, amma ba zai yi ba hadisi ya tabbatar ga bakin manzon Allah kuma wani ya yi da'awar nasakh, ba zai yi ba.
Assalamu.
Alaikum salam.
Wace ce sadaka nafila?
Sadaka nafila ta ganin dama, yanzu ka ɗauki dukiya daga aljihunka zaka bar sadaka, dole ne? Shi ne magana, ba wani abu ne da ke buƙatar dogon bayani. Ya haƙuri, kun fahimta ko? Da haka wannan hukunci ba a shafe shi ba. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa dukkan abin da ya shafi hukuba ta dukiya ba a taba shafe ko ɗaya daga cikin su ba. Duk hukuba ta dukiya da musulunci yayi ba a taba shafe ko ɗaya daga ciki ba. To wannan kuma an yi ne min babin ta'zir, ta'ziri ne shi kuma dama ta'ziri babin sa tun daga shugaba ya ƙwace wani abu ya rabawa talakawa har ya zuwa ya halatta yayi kisa ga mai irin laifi kaza, ko da ba haddi akan kisan, matuƙar ijtihadin shugaba ya kai shi ga cewa yin kisan shi zai hana faruwar irin wannan laifin nan gaba, ya halatta yi. Dan shi ta'ziri babu huwa sai horo a cikin musulunci da aka baiwa shugaba ko alkali, kofarsa tana da faɗi ƙwarai da gaske. Da haka mabani ne alal ijtihad, ya duba wa nazar fil masalih, ya duba cikin maslaha. Idan mutum na laifi iri kaza, to laifi iri kaza kila masu abin da zai hana a yi wa mutane su daina irin wannan laifin yanzu shine a yi musu tara iri kaza. Babu haddi da shari'a ta kawo cewa mai laifi kaza, duk abin da yake da haddi dama za a yi aiki da haddi. Saurayi da ya zana kaga bulala 100, wannan babu ganin wani ijtihadi ko taziri, bulala 100 za a yi da kaza. Magidancin da ya zana a jefe shi kowa ya huta, ba shikenan ba, shi wannan kawai sai a yi, babu wani maganar ta'ziri. To amma a kawo wani abu wanda yake wato laifi ne a shari'ance, amma shari'a bata tanadi horo ba ƙarƙashin Qur'ani ko hadisi, to wannan sai alkali ya duba ya hango Ko halifa ya duba ya hango ya ga wane irin hukunci zan yi wa wannan mutumin wanda zai hana faruwar irin wannan laifin. Duk abin da ijtihadin sa ya kai shi ya aiki da shi ya halatta, ko da kisa ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, yanzu kamar lokacin da ake kashe yan koken din yayi daidai kenan?
Yayi daidai matuƙar alkali ko shugaba, halifa ko sarki ya duba a ijtihadin sa, malamai suka bashi fatawa cewa ai yanzu ba abin da zai hana fatauci na hodar iblis koken sai kisa, idan ya kashe bai laifi ba. Wannan dan shi a ta'zir babu huwa, babu huwa sai.
Malam, ya hada da yan fashi da makami.
Wannan aya akwai nasi a kansu. Yan fashi da makami dama an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Zabi aka biyo shugaba yayi ɗaya daga cikin huɗu, ko dai in ya kama su ya kashe su shine an yuqattalu, ko ya tsire su kafin kisa shine a kafa wani dogon katako a ƙofar kasuwa a tsire mutum a jiki da ransa har ya mutu. Waɗansu suka ce kashe shi za a yi a tsire, waɗansu suka ce a tsire shi sannan a kashe shi. Duk wanda aka yi yayi. Aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko ya yanke hannun dama da kafar hagu. Aw yunfaw min al-ardi, ko ya kore su daga ƙasar. A ce daga yau kai ba dan Najeriya ba ne ba, tafi can wani wuri daban. To sai waɗansu suka ce idan aka ce a kore shi daga ƙasa, to ai yanzu kun kore a kun shari kun tura wa waɗansu, ya za a yi kenan? Da suka ce abin da ake nufi da korewa daga ƙasa a batar da shi daga farfajiyar ƙasa shine a sa shi kurkuku har illa masha Allah. Eh, sai in an ga ya bayyana tuba daga baya to sai a zo a fitar da shi. To wannan al'amurra an baiwa shugaba zaɓi, kamar da Imam Malik ibn Anas ya ce zaɓi ne, aw yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan shine kaskancin da Allah ya wajabta a yi musu a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira suna da azaba mai girma in ba su tuwo ba. Wannan shine hukuncin dan fashi da makami, saboda ba su da imani, ba su da tausayi, ba su da jin kai, ba su dace a bar su cikin jama'a ba, datti ne. Ko jikin gangan jiki ɗaya, a gangan jiki guda ya aka samu gaba ɗaya ta kamu da illa ta yadda idan ba a yanke ta ba za ta harbi sauran, me yafi alkhairi? A ji tausayin wannan gabar a ƙyale ta, ko a yanke ta don sauran gabbai su kuɓuta? A yanke ta. To ballantana mutum ɗaya ya lalace cikin jama'a, kaji wani malami da ƙarfi ce a yanke ta kawai. To ballantana mutum ya gurɓace cikin jama'a, ya zanto rayuwarsa cikin jama'a barazana ne ga rayukan jama'a da dukiyarsu. Kuma rai yana ɗaya daga cikin manufar shari'ar musulunci, kiyaye rayukan jama'a. Yana daga cikin manufar shari'ar musulunci kuma kare dukiyoyin jama'a. To sai mutum ya zanto barazana ga rayuwa da kuma dukiya, me ya amfaninsa? A kawar da shi daga ban kasa, kowa ya huta. Kaga shi wannan akwai nasi akai. Amma kaga mai fataucin kayan ƙwaya da koken da waye, wannan ta hanyar taziri yin alkali yanke masa hukuncin kisa yayi a tsarin musulunci. An fahimta ko? Da haka aka samu Umar ibn Abdul Aziz, duk wanda yayi zakka, Umar ibn Abdul Aziz ko Abdullah dan Umar, duk wanda yayi sata a wurin da ba hirzi ba, ka san in mutum ya sata a wurin da yake hirzi dama hukuncinsa shine a yanke masa. Wasariqu wasariqatu faqatu aydihim. Mutumin da duk yayi sata a wurin da abin da ake nufi da hirzi, ka sato abu a ma'ajiyarsa a rufe sai ka balla ka fitar da shi, shine sata. Amma idan ka ɗauki abu ba a ma'ajiyarsa ba, to wannan ba sata bace ba. A lafazin shari'a ba sata bace, duk da a yare za mu ce me ya sata. A ce ai an sacewa wani mashin a ƙofar kasuwa, ƙofar kasuwa ai ba ma'ajiya bace ba. Amma in yana cikin sauran ƙofar gidansa ba, in yana cikin garejin gidansa ba, mota tana cikin gareji wani je fasa ya ɗauka, kaga sata. Kuɗi suna cikin jaka a cikin ɗaki, wani je buɗe ɗakin kuma buɗe jakar ya ɗauka, kaga ma'ajiya ce. Amma kana tafiya cikin kasuwa sai ɗan sane ya sa hannu cikin aljihun ka ya yaudare ka, ya fitar da ₦5,000, kaga sane ne ba sata bace ba. Ka ajiye takalmin ka ƙofar masallaci, ma'ajiyarsa ce? Ba wurin kare takalmi ba ne ajiye shi ƙofar masallaci, sai zo ya ɗauka. To kaga shi ma nan gurin dai ya ɗauki wani abu a masallaci, amma ba za a yanke masa hannu bayan an kama shi.
To ya an kama shi, mai kamata a masa? Sai a masa ta'aziri. Idan satar takalmi ta yi yawa a masallaci, sane yayi yawa a kasuwa, alkali ya ga gashi kuma shari'a bata tanadi a yanke hannu ba, to sai yayi ijtihadi ya ga menene zai zartas na doka wanda zai hana satan takalmi a masallaci, ya hana sane a kasuwa, ya hana sacewa mutane kekuna ko mashina a ƙofar masallaci ko a ƙofar kasuwanni. Idan ijtihadin shi ya kashi cewa duk wanda ya sane a fille masa kai, shikenan. Amma shi Umar ibn Abdulaziz, Umar Abdullahi dan Umar, shi abin da yi ya ce duk wanda aka kama yayi sane, ya ɗauki dukiya ba a ma'ajiyarta ba, ɗaukar da ya dai ai ba sata ba ne da za a yanke hannu. Yace to idan an kama shi ya kawo wannan dukiyar kuma ya je ya kawo kwatankwacinta a raba talakawa sadaka fi sabilillah. Ya saci 5,000, sai a ce kawo 10,000. 5,000 ta wanda ka sata, 5,000 kuma a baiwa talakawa bayan Allah sadaka fi sabilillah. Eh, ya je leburanci, ba ko alƙalanci ba akwai shi. Ai dama amfanin security a ƙasa kenan. Ƙasashe duk inda aka ce ana bin tsarin musulunci, ina zaka je ka bata? Waye zai goyi bayan ka? Kowa musulunci ke yi. Ko mahaifi da ya haifi mutum ba zai goyi bayan sa ba, kowa ko kani. Dan kowa ya ladabtu da faɗin Allah ta'ala: wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Kowa ya ladabtu da wannan. Da haka ba wanda zai iya ɓoye ka, ko dai ka je ka kai wannan kuɗin da kanka ko ka bar garin, babu kuma yadda za a yi. To ballantana yanzu a ƙasashen da suka ci gaba, ba yadda za a yi, ko tara aka yi maka dole sai ka je ka biya. Kana kan titi idan danja ta tsayar da kai, traffic light ta tsayar da kai, ka zo ka wuce, shikenan sai dan sanda ya bi ka, ya taka birki, ya rubuta maka tara, ya baka rasid, ka je ka biya. Shi ba shi zai karɓa ba. Daga nan zuwa shekara 10 ka je ka biya. Idan ka ki zuwa ka biya, za ka zo wata rana za ka fita daga ƙasar, duk gaba ɗaya sunanka an sa shi a cikin kwamfuta a kowace ma'aikata. Ka je canja takardun mashin, sai a ce ya ana bin ka tara, nan ka ƙetare danja bai ba da hannu baka biya tara ba. Za ka canja takardun mota haka, za ka canja, za ka sai gida haka, za ka canja fentin mota haka, za ka fita daga ƙasar haka, kana neman biza har sai ka biya dole. Waɗannan al'amura ba daidai da su Saudiya, wanda daga 1980 suka fara samun man fetur, kafin ma su samu mun daɗe da samu, suna da wannan tsarin na rayuwa. Daidai da mota, idan ka zo kana son ka canja fentin motar ka, sai ka je ka kai kanka wurin hukuma: mota ta yellow ce, zan canja fentin ta ya koma kore, ya koma green, ya koma kaza. To sai a rubuto maka takarda, hukuma ta amince zaka canja fentin motar ka daga kaza zuwa kaza, sannan ka zo ka kawo mai fenti ya canja maka. Amma haka ka zo ka ce a canja mun fenti, a canja ma, aka sani ko sato ta kai, ba za a canja maka ba. Shi kuma in yi canja, hukuma ta kama zan da kudarsa. Zama na gaskiya da gaskiya ke, ba zama na kara ba irin wanda muke ciki. Da haka dai ya yan uwa, uquba ta dukiya hukuncin ta ba shafe ba bisa ga zance mafi inganci. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa ita uquba ta dukiya nau'i uku ce. Ko dai a lalata abin gaba ɗaya, idan haka yafi dacewa, ya ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarni aka rusa tulunan giya da barenin giya da masaki masaki da wato abin nan da ake sayarwa, sai aka ce duk a rusa su. Ai idan annabi ga dama zai iya cewa a zubar da giyar, a wanke kokon, a wanke jarkan, a wanke tukunyar, a yi amfani da ita a wani abu, amma sai ce me? A rusa ta. Wannan kaga ukuba ce maliya an tariqal itlaf, lalata abin gaba ɗaya ba a so. Kamar mutumin da yake cinikin gumaka, yana sayar da gunki, yayi mutum mutumi na dan adam, imma da ƙarfe, imma da zinari, imma da wani sinadari daban, kaga idan an zo duk konawa za a yi. Imma mutumin da yake sayar da kayayyakin wasa, yana sayar da ƙwallon kafa, yana sayar da menene, yana sayar da irin ragan nan da ake lantanis da ita, yana sayar da kaza, duk abin da yake shagalar da jama'a, idan an zo sai a hada, sai a yi, sai a kona. Imma mutumin da yake sayar da littattafai na batsa, yana sayar da novels ɗin nan da suka da yake abin nan din batsa, ko yana sayar da video cassette irin blue films, Indian films, American films da ke ɗauke da batsa da rashin kunya da fitsara da ayyukan ta'addanci, idan an zo sai a kona wajen. Yana sayar da giya saboda kayan maye ne, idan an zo gaba ɗaya kantin sai a rufe, sai a cinna masa wuta. Itlaf, uquba ta musulunci kenan. Ba ma a san a karɓa abun, a lalata shi kawai, dan nan gaba kar wani ya sake irin wannan kasuwancin. Mutum yana sayar da hotuna na mata tsirara, samari suna saya suna makalewa a dakunan su.
Yana sayar da hotuna na kartun yan wrestling din na gagan su kitika kitika kamar aladu, duk wannan sai a tara hotunan sai a kona. Ka'idar musulunci kenan, itlaf. Yamma kuma taghayyir, wato dukiyar a canja ta daga wani matsayi zuwa wani matsayi. Kamar mutum ne yake sayar da wato ainihin zanen gado amma da hoton dan adam a jiki, labule da hoton dan adam ko da hoton barewa ko da hoton zaki. To kaga idan aka zo shi wannan dukiya ce, idan aka ce a kona za a asaranta, kuma tunda abin da ya bai kai na waɗancan na baya ba, me ya kamata a yi masa? Shine sai a gayyara ta daga zanin gado. Da dama duk inda hoto yake annabi ya ce kai shine hoto, in ka yanke kai ka gama da shi. Labule mai kyau da hoton dan adam ko da hoton barewa sai ka yanke daidai wajen kan, kaga labule ya lalace, sai a canza shi ya koma mai rigar fulo. Ga riga an hutu. Wannan shine mai tagayyir. Kaga dai ya dan ya an gayyara masa abin da dinsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bari in kammala, bari in kammala. Kaga wannan tagayyir ne, canja abu ne. To akwai hukubar da gayyarawa mutum abin ake yi, ya danganci wani iri ne, duk wannan malamai sun layanta su. Akwai kuma da abin da at-tamlik, mallakar ce za a ƙwace daga hannun mutum gaba ɗaya. Mutum ne ya turare sai ya garwaya shi da ruwa, mutum ne ke sayar da fetur sai ya garwaya da kananzir, mace ce ke sayar da man gyada sai ta haɗa shi da wani man da ba wanda ba mai kyau ba, mutum ne ke sayar da takin zamani sai ya samu yashi mai kyau sai ya haɗa da takin zamani. Hukuncin sai da an kama shi, ba wai a ce a kona takin ba dan ba za a yi hasararsa ba, ba kuma za a ce a canza shi daga fetur din da aka samu yana sayar da fetur ya hada da kananzir. To idan hukuma ta musulunci ce sai ta ƙwace sai ta raba su sadaka fi sabilillah. Ce na masu buƙata ga tanka guda ta allajuwa ne, ya hada fetur da kananzir, ya hada shi da diesel, ya hada shi da kaza, duk ma da abin da ya hada, duk sinadarin da ya hada, sai a ƙwace sai a raba talaka fi sabilillah. An samu ladan shi dan nan gaba kare sake. Duk wannan ina kawo mana dan mu san tanade tanaden musulunci wajen tsara rayuwar bil adam. Ba zai zalunce ka ba, ba kuma yadda kai ka zalunci ba. Adalci kenan musulunci. Amma duk mulkin da ba na Allah ba sai ka samu rashin gaskiya a ciki. Shi yasa muke shan wahala a rayuwar da muke ciki yanzu, saboda babu wani tsari na Allah da ake bin sa ka'in da na'in tsakanin sama har ƙasa. Abinda mutane suka ɗauka halal, alhalalu ma hallafi yadayka, duk abin da ya faɗo hannunka fa huwa halal, ma hallafi yadayka, khalas inta. Matukar kayi yunkuri ka samu halal kenan, matuƙar kayi yunkuri ka rasa to ya zama haramun kenan. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi na cewa wato ainihin inna akhidhuha wa shatr maliha zuwa ƙarshe, ya ce rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i sun rawaito, Hakim ya ce sahihi ne. Wa allaka Shafi'i, Imam Shafi'i ya rata yadda alqawla bihi ala thubutihi, ya ce in hadisin ya inganta to ni ma fatawa ta kenan. Dai shi a wurinsa yayi bincike ya kasa yanke hukuncin inganci ko rashin inganci, ya ce ana qulu bihi in sabata, in ya tabbata ni ma fatawa ta kenan. Haka Imam Shafi'i ya ce yi shiru. To hadisi kuma ya tabbata, dan hadisi ne hasan. Me kace malam?
Kamar inda aka ce a ko an samu zanin gado ko labule da hoto ana iya yanke kan.
Eh.
Na ce maimakon yanke kan, in ana ganin zai bata shi, ana iya sa fenti ko na abu a rufe shi ko a share shi.
Idan ya kasance zane ne ko kala ne, kaga ba ɗinka shi aka yi ba, kaga fenti zai iya kawar da shi kenan. Amma idan ɗinka shi aka yi fa, da ɗinki ne aka yi, ɗinkin surfani, kaga dole sai dai a yanke kan kenan, ko kuma a warware mai ɗinki. Duk abin da ba zai warwaro ba zai fentu ba, kaga kenan dole kuma annabi ya ce a cire kan, kaga sai tashi daga labule ya koma rigar fulo kenan, dan an cire kan ya zama ba labule ba kenan, taghyir kenan. Eh, ba ji ba.
Faci.
Idan an yanke kan, ai bai zai hana zai bayyana idan an rufe ko ba zai bayyana ba? To duk rufe ba za ta wadatar ba. Wai ku kuma yadda shi rigar fulan shine aiki. وعن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كانت لك 100 درهم وحال عليها الحول ففيها 5 دراهم وليس عليك شيء حتى يكون لك 20 دينارا وحال عليها الحول ففيها نصف دينار، فما زاد فبحساب ذلك، وليس في مال زكاة حتى يحول عليه الحول. Wannan hadisi daga Ali bin Abi Talib ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana da dirhami 200 wa hala alaiha alhaulu, kuma shekara ta kewayo suna nan ba su ragu ba daga 200, babu laifi su karu amma ba su ragu ba, fa fiha khamsatu dirahim, to zaka ba da dirhami 5. Walaysa alayka shay'un hatta yakuna laka 20 dinaran, in dinari ne ba abin da yake kanka na zakka har sai ka mallaki dinari 20. Wa hala alaiha alhawl, kuma shekara ta kewayo kan dinari 20 ɗin nan ba su ragu ba, in ta kewayo fa fiha nisfu dinarin, to zaka ba da rabin dinari, ɗaya cikin 40 din da yake nan. Fa ma za da abin da duk ya karu akan haka fa bi hisabi zalika, to shi ma lissafin wannan din zaka yi masa ɗaya cikin 40. An gane ko? Idan ya iya ka mallaki dirhami a 200, to ka iya mallakan 400, kuma ka iya mallakan sama da haka, dubu sama da haka. Duk dai abin da ka mallaka ya ɗoro akan hisabi, to hukuncin sa hukuncin hisabi ɗaya cikin 40. Za ka haɗa dukiyar ne gaba ɗaya ka fitar da ɗaya cikin 40. Wannan shine zakkar kuɗi kenan. Rawahu Abu Dawud wa huwa hasanun. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi ne hasan. Wa qad ikhtalafa fi raf'ihi, malamai sun yi saɓani kan cewa shin hadisi ne wanda yake marfu'i ko kuma hadisi ne mawqufi. Bisa ga zance mafi inganci hadisi ne marfu'i, kuma Ibn Hajar da kansa ya ce hadisi ne hasan ko da cikin littafin Fathul Bari, haka kuma Imam Nawawi ma ya inganta shi ya ce hadisi ne hasan.
Malam,
Walaysa fi malin zakatun hatta yahula alaihi alhawl, dukiya babu zakka akan ta har sai shekara ta kewayo akan ta. Duk dukiyar da ka mallaka babu zakka sai me shekara ta kewayo. Idan ka mallaki shanu ko tumaki ko awaki ko raƙuma sai shekara ta kewayo, haka kuɗi. Amma zakka ta kayan noma kuwa daga lokacin da kayan suka nuna to zakka ta riga ta zama wajibi kenan. Baka cewa sai shekara ta kewayo, da zaran kaka ta zo ka girbe amfanin gona to shi kenan lokacin fitar da zakka yayi. Kayan noma wannan shine hukuncinsa. An gane ko? Wal Tirmidhi, na'am.
Masu noma sau biyu a shekara kenan za su iya fitarwa sau biyu.
Kwarai, mai noma sau biyu ko sama da biyu a shekara, duk lokacin da ya noma abin da ya noma, kakar abin ta yi ya kai ana fitar masa da ya kai adadin fitar da zakka zai fitar masa. Haka in ya sake kuma haka zai sake.
Assalamu alaikum. Jiya ranar na yi tambaya kan dangane da in misali shekara idan bai goce ba abin da ya karu a kai matsalan da a ce kamar naira 20,000 za a cire mata zakka ta shekara, in ta zama 25 biyar ɗin kan ya za a yi?
Za a fitar musu. Shine na ce duka lissafin kuɗin za ka yi ɗaya cikin 40, ɗaya cikin 40 shikenan.
Cirewan ya
Ba wai sai ka ware nisabi ka ce nisabin shi wannan kaza, shi kuma wannan 5,000 ɗin shi kuma kaza. Idan ka haɗa duka ɗaya cikin 40, magana ta ƙare. Da mai miliyan 1 da mai miliyan 100 duk dai hukuncin ɗaya ne, kowa zai ba da kashi ɗaya cikin 40. Kun gane da kyau? Na.
Ya yi maganar amfanin gona kuma ya zo ya haɗa.
Ba kuɗi yake magana shi. Wa alaikum salam.
Malam, daga magana da kai na malam, nakan ga wasu kaman suka sa kwalaben giya da manja malam sa.
To ai wannan shi wancan hukuncin na cewa a fasa kwalaban ko tukwanen da aka dafa, ɗaiɗaikun mutane ne aka ba hukuncin a hannunsu ko gwamnati? Gwamnati. Gwamnati. Ba wai kai ne zaka je kai hukunci ba. Karo ne ce to mala ya ce duk gidajen giyar garin Najeriya cinna musu wuta. A'a, gwamnati ce take da wannan hakkin, ba a bayar da hukuncin a hannun ɗaiɗaikun jama'a ba. Shi musulunci yana da tsari, baya ba da hukunci a hannun ɗaiɗaikun jama'a. In ba haka ba kana jin haushin wani sai ka zarge shi da kaza ne, sai ka je ka yi kaza ka ce ai gada musulunci ya ce ai wa mai kaza kaza, kaga ya zama abin nan kenan.
Yana magana kan kwalba ne ba.
A'a, ina zuwa din na ji ku ƙyale ni mana in gama. Ai na fahimci tambayarsa. To amma kwalbar yanzu idan aka tsaftace ta zaka yi amfani da ita. Sai dai kawai abin da zaka yi amfani da ita me zaka zuba ciki? Bai kamata ka zuba abin da ake ci ko ake sha ba, musamman abin da ake sha, dan kar ka jawo kanka zargi.
Kenan masu zama
Sai mutum ya saka nan zura ciki. A yau amma dai mutum ya sa zoɓaro da cikin kwalban giya,
irin
kaga zai jawo kansa zato kenan.
manja da manja ne
وللترمذي عن ابن Radiyallahu anhuma man istafada malan fala zakata alaihi hatta yahula alaihi alhawl. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi Abdullahi dan Umar ya ce man istafada malan, dukkan wanda ya mallaki wata dukiya, istafada bi ma'ana imtalaka kenan, ko wajada malan, fala zakata alaihi, ba zakka akan wannan dukiya hatta yahula alaihi alhawl, har sai shekara ta kewayo. A yau ɗin nan sai wata harka ta buɗe maka, sai ka samu ₦200,000 rana ɗaya. Kafin wannan ranar da baka da wannan kuɗin. To yau ɗin nan da ka mallaka, ka kuɗin nan sun kai a fitar musu da zakka, dan har sun wuce nisabi. To ba yau zaka bayar da zakka ba, sai shekara ta zagayo iwar haka, baɗi iwar haka, sannan zaka yi zakka. Ba daga mallaka ake yin zakka ba, sai me? Sai shekara ta kewayo. Idan kana cikin tafiya cikin shekara, yanzu muna cikin watan Zulhijja, ka tafi can wajen Rabi'u Sani, sai kuɗin suka yi ƙasa har suka dawo 50,000, ka ga su zama za a fita musu zakka ba, shikenan zakka ta faɗi a kanka. Ka je cikin Rajab sai suka sake zama 150,000, to yanzu kuma ba zakka a kanka har sai wani Rajab ya sake kewayowa. Kamar ya an bai wayo ba. A to dama ya zai yi wayo ya hanyar da kuɗin zai sauka, kamar ya kenan. Ya sai kamar me? Ya sai duk, a'a, duk abin ka kaddara ya sai duk abin da ya saya, da wace manufa zai saya? A'a, yayi mai da shi ya saya. To kaga yana da buƙatar ta, tunda za ta baya da mota kenan, shikenan ba zakka a kansa. Aha, ko ya sai me? Ya sai gidan shiga, da can baya da gida, ya da ma ba zakka a kansa, wanda ke gidan haya na shi. Ko ya sai me? Ya ba da bashi, akwai zakka a kai ranar da suka dawo. Ko ya yi mai da su? Ya aure da su, yana da buƙata, shikenan ba zakka a kansa. Duk abin da zai yi, sai dai in ya sai wani abu, misali ya je ya sai gero ya ajiye, da wace manufa? In ya ce dan ya sayar, kaga kenan dama akwai zakka a kai shi, sai ya hada lissafin kuɗin da suka rage a hannu da kuɗin geron. An ka riga ka gama da shi ta ko'ina. Na.
Tambaya na shine game da wajen acaɓa ɗin ne.
Eh.
Mutum ne yake da acaɓa, ana kawo mar balance ₦100 ₦100. Shi yanzu a hakan zai biya, zai fitar zakka ne, ko kuma kamar wanda ake bashi yake da gidan haya? Wata rana kafin ma farkon shekara za a ɗauki kuɗin a baka. To shi kuma wannan ya za?
Kan da 50,000 ko 100,000 ka je ka soke su aljihu. Ina fata an fahimta. To kaga wannan akwai matsala a ciki. To amma rigimar shine idan ka ce yanzu kuma mutane a koma kar wanda zai biya sai shekara, to sai wani ya sha da kuɗin wani kuma. Da an zo ƙarshen shekara sai ka neme shi kar dama ya riga ya kama wani gidan ya yi fakin tun kafin a zo April din, tun wajen January tun ya kwashe iyalinsa. Da an shiga cikin March kafin a zo April shi kenan sai ka neme shi ka rasa. Kaga ya gudu da kuɗinka. Ya aka buɗe wannan ƙofar, kai kuma za a sa waɗansu cuci waɗansu. Yanzu babu yadda za a yi, dole a hakura da waccan karamar cutar sai har zuwa lokacin da za a samu gwamnati da za ta tsara wannan. Wannan tsari na musulunci kenan, dole gwamnati ta tsara wannan yadda ba za a cuci kowa ba. In a ce akwai gwamnati da tana aiki, ba a buƙatar irin estate agent ɗin nan wai da za su yi zama a tsaka-tsakiya tsakanin mai gida da masu haya, suna abin nan da sauransu. Ba bukatan waɗannan, ba bukatan waɗannan. In akwai gwamnati wadda ta san abin da take yi, irin gwamnati dai ta musulunci, ba bukatan wannan. To Allah shi mana gaban kasa. Ku yi haƙuri mu ci gaba. Wa na Abdullahi bin, haka ne? Wa na Amr bin Shu'aib, wa na Ali radiyallahu anhu qal laysa fil bakr al awamil sadaqa. An karbo hadisi daga Ali bin Abi Talib ya ce al bakr al awamil, shanu waɗanda suke aiki, kamar ake ɗora musu galma su ja, ko a ɗora musu amalanke a ɗaura musu su ja, ko a ɗaura musu igiya su rinka jawo ruwa daga rijiya, irin wannan shanun babu zakka a kansu. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito da Daraqutni, sai dai hadisi ne da'ifi. Gaskiyar al'amari shine shanu waɗanda suke zaune a gida, ko shanu ko tumaki ko awaki, Da kai ne kake ciyar da su, ka sayo dusa, ka sayo harawa, ka sayo karmami, to wannan ko sun kai su 1000 babu zakka a kansu, kamar yadda muka ambata tun jiya. Waɗanda ke zuwa kiwo fa su ne ake fitar da zakka. Amma dan cewa saniya ana ɗaura mata galma ta za ta yi noma, ta yi aiki kaza, ta yi aiki kaza, wannan ba shi za mu kalla ba. Shin kiwo take zuwa ta ci abinci ko mai gidan ne ke ciyar da su a gida? In kiwo take zuwa akwai zakka a kanta ko da tana aiki. In a gida ake ciyar da ita abinci, ko tana aiki ko ba ta aiki, kuma dai babu zakka a kanta, kamar yadda muka riga muka gabatar sun jiya. Dan wannan hadisin da'ifi ne. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an Abdullah bin Umar an Abdullah Amr radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: man waliya lahu malun falyattajir lahu wa la yatrukuhu, man waliya yatiman lahu malun falyattajir lahu wa la yatrukhu hatta ta'kulahu sadaqa. An karbo hadisi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi har zuwa ga Abdullah bin Amr, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man waliya yatiman lahu malun, dukkan wanda ya jibinci dukiyar maraya, falyattajir lahu, to ya rinka masa kasuwanci a cikin harkar dukiyarsa, wala yatruku hatta ta'kulahu sadaqa, kar ya bar dukiyar nan baya kasuwanci har wato zakka ta zo ta cinye masa dukiya. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito da Daraqutni, wa isnaduhu da'if, da hadisin da'ifi ne. Wa lahu shahidun mursalun inda Shafi'i, hadisi ne da da'ifi. To amma maganar dukiyar maraya ana kasuwanci da ita ko ba a yi? Ana yi. Yin kasuwancin nan da ita, shin tilas ne idan aka baka ajiyar dukiyar maraya sai ka masa kasuwanci ko ba tilas ba ne ba? Zance mafi inganci, shari'a bata ce maka tilas ne ba, amma yana daga cikin babin ihsani kai masa. Kuma idan kai masa harkar kasuwancin nan, in kai kana da halin rayuwa na yalwa, ba sai ka ɗauki kokobo a ciki ba. Amma idan kai baka da hali, kila ma jarin gaba ɗaya na maraya ne, kai harkar kasuwancin kai ya baka da jari a hannu, to duk lokacin da aka samu riba za a raba, shi ka bashi ribar kuɗinsa, kai kuma ka ɗauki daidai ladan wahalarka. Kamar da galibi aka riga aka saba a ƙasar Hausa, idan aka ce ga wanda ya baka ₦100,000 za ka yi kasuwanci, kaga idan an samu riba, galibi yadda aka saba ana rabawa ne gida uku, sai a ce kashi ɗaya na riban nan naka ne, kashi ɗaya kuma na mai dukiya ne, kashi ɗaya kuma na ita dukiyar. Kaga mai dukiya na da kaso biyu, kai kana da kashi ɗaya. Idan kun yi ittifaki akan haka kai da mai kuɗin, an gane ko? Ko kuma kai ka tsara haka a matsayinka na waliyinsa kana masa kasuwanci, tunda shi yaro ne ba da zaɓi, ya halatta. Idan kuma kuka ce a raba tsakiya, duk abin da aka samu na riba mai kuɗi na da rabi, ni da na yi wahala wajen kasuwancin kuma yana da rabi, haka kuma dai ya halatta. Kun gane da kyau? Dukiyar maraya ana son a yi masa kasuwanci idan wanda zai kasuwancin yana da ahaliya ne ya kasuwanci. Dan kila za a iya baka ajiyar dukiyar maraya, ka iya ajiya baka iya kasuwanci ba, ba wanda zai ce dila kai kasuwanci ka je ka shigar da dukiya cikin garari, wajen jin tsoron kan zakka ta ci aje kuma ma gaba ɗaya kasuwancin ya cinye duka. To kaga wace aka yi kenan. Amma wanda ya kware ta fuskar kasuwanci yana da ahaliya, ba kowa cikin maza ba kowa ya kware ta fuskar kasuwanci ba, tunda baiwa ce da Allah ke ba wai ilimi ba ne, baiwa ce daga Ubangiji. Wani zai iya yin karatun boko har ya samu masters, idan ka dora shi kasuwa yanzu babu abin da zai maka. Wani ko bai taɓa yin karatu ba, ko takardar biredi ba da ita, amma kuma idan ka bashi kuɗi duk ₦50,000 ya san yadda zai kafin mako ya juya ta ta zama 60. Ya sai kaza ya sayar, ya sai kaza ya sayar, baiwa ce. To duk wanda ke da wannan baiwar shi ya kamata kai an baka dukiyar maraya, in ka samu mai irin wannan baiwar kuma ya zanto amintacce, to sai ku yarjejeniya da shi ya gudanar da kasuwanci, kuma riba in an samu yana da kaza, kuma dukiyar nan tana da kaza, ko mai dukiyar nan yana da kaza, wannan ya halatta. Amma idan ka san kana da jari mai ƙarfi, kana da jari 500,000, miliyan 1 sama da haka, aka baka dukiyar maraya 200,000, 300,000, ai bai kamata ka karɓi kokowa ba. Haka Allah ce, wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yake mawadaci to kamata ya kame kansa, kare ci komai daga dukiyar maraya, kai masa kasuwancin sarka fi sabilillah. Wanda yake talaka babu laifi ya ɗauki wani abu daga ciki. Dan Allah ka duba tsarin musulunci, idan har aka ce wannan tsarin ke gudana, waye zai ji tsoron ya mutu ya bar ɗansa? Kai ka san gaskiya ake ciki. Kuma har Allah ya faɗa wa mutane, kai da za ka riƙe maraya ko ka riƙe dukiyar maraya, ko ka zanto ko ba kai kake yi ba, Ka zura ido ga dukiyar maraya a hannun wani, kana nasihantarsa kan hanyar da zai inganta ta. Dan Allah ya riga ya tsoratar da mu, ya ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Mutane su tsorata fa su ma za su iya barin zurriya wanda suke jin tsoron salwantar su. Yadda kake jin tsoron bayan baka nan ɗanka ya salwanta ya to zalta ya wulaƙanta, to ya kamata kai kuma ka kiyaye dan wani lokacin da baya nan, sai kai ma Allah ya kawo wanda zai kiyaye naka ko da bayan baka nan. Tsarin musulunci kenan. Amma yau mutane idan suka samu dukiyar maraya ya gama yawo, tunda dai babu wanda zai tsaya tsayin daka ya tsaya masa, sai kaga cewa an wahalar da shi. To kuma mutum wuta yake ci a cikinsa bai sani ba. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wuta mutum yake ci bai sani ba. Allah ya tsare mu. Wa alaikum salam.
Tsakanin amfanin gona ɗin nan. Wasu suna cewar idan lambu ne kai kana ware ruwa, ba za ka cire su zakka ba, saboda wancan dogara da hadisin da kai bayani, wanda ke kiwon tumakai shi zai cire su zakka, wanda ya daure kuma ba zai cire su zakka ba. Ko za ka zakka wannan hujja, to shi ne gaskiya?
Ya ai baya da alaka da wai lambu da kuma tumaki, baya da alaka da juna. Ta yaya za su kafa hujja da wancan? Akwai dai waɗansu hadisan daban da suke maganar me za ka fitar. Shin kayan lambu akwai zakka a kai? Babu zakka akan kayan lambu. Duk kayan marmari, tumatiri, tattasai, karas, salad da waye, duk ba zakka akan su.
Ba haka yake nufi ba.
Me yake nufi?
Noman rani yake nufi wanda aka yi ban ruwa.
To ai kayan lambu ya ce shi. Me kake nufi? Fayyace tambayar ka. Eh, yau wato haka ya kamata ka ce noman rani, haka ya kamata ka ce noman rani. Amma idan ka ce kayan lambu, kaga bai bayar da ma'anar ba sosai. Noman rani shi ma akwai zakka a kai. Akwai bambanci tsakanin abin da ruwan sama ya shayar da abin da kuma kai kai ban ruwa da kanka. Wannan bayanin su zai zo cikin hadisan gaba insha Allah. Wa an Abdullah ibn Abi Awfa qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim qal Allahumma salli alaihim. An karbo hadisi daga Abdullah bin Abi Aufa, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atahu qaumun bi sadaqatihim, in mutane sun kawo masa zakkar su, qala sai ka ji ya ce Allahumma salli alaihim. Wato kenan wannan ladabi ne aka shiryar ga wanda ya karɓi zakka. Sawa'un kai ne shugaba wani ya kawo zakka zaka rabas, zaka yi masa addu'a. Sawa'un kai ne sa'i aka tura ka karɓo ka kawo wa shugaba, in ka karɓa zaka yi masa addu'a. Sawa'un kai ne talaka mai halin ya baka da hannunsa ya baka zakka, ha kuma duk zaka yi masa addu'a, zaka ce Allahumma salli alaihim. Da wannan nassin Qur'ani ya tabbatar, khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Duk wanda aka karɓi zakkarsa za a yi masa addu'a, a ce to Allah sanya maka albarka cikin dukiyarka, Allah albarkaci zuriyarka. Wannan ladabi ne na musulunci. Kai haka kaga shi ma zai ji daɗi. Yadda kai ma aka baka dunkule ka ji daɗi, aka baka kulli ka ji daɗi, kaga kai ma ka faɗa masa shi ma zai ji daɗi. Da musulunci yana gina al'amura alal muwasa, wato taimakekeniya da juna, kowa kyautata wa kowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana tambaya ta kan kafin da zakka kuma dukiya kafin ka rabar zai kasance kuma ga wata harka ta neman kuɗi, ko ba ka da kuɗin da za ka yi wannan hidimar da su, sai kai da su ka samu riba mai yawa. Shin wannan riba ya za yi ta?
Wai ya fitar da zakka, kafin ya rabar sai ga wata harka ta kunno kai ta kuɗi, wanda kuɗin da ke wurinsa ba za su kai ba har sai ya haɗa da na zakkar da ya fitar. To sai ya harkar da wannan kuɗi aka samu ribar, ya za a yi? Kaga nan gurin wannan harkar ba za ka yi ta ba, dan zakkar idan ka fitar ya zama ba naka ba, ta talakawa ce. To amma bisa ga rashin fahimtar ko kuskure sai mutum yayi, sai ya harkar. To ai ya san kuɗin zakkar da ya fitar nawa ne, ya san kuma kuɗin sa nawa ne. To idan aka samu riba sai ya raba kuɗin riban nan. Idan wannan kuɗin zakkar ɗaya ne cikin 40, ita ma ribar ɗaya cikin 40, sai ka sa su cikin zakka, sai ka bayar gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Ka fahimta ko? Sauran kuma ka sa cikin kuɗinka.
Assalamu alaikum.
Ko ya haƙuri. وعن علي رضي الله عنه أن العباس سأل النبي صلى الله عليه وسلم في تأجيل صدقته قبل أن تهل فرخص له في ذلك. An karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib, Yace Abbas ibn Abdul Muttalib ya tambayi Annabi fi ta'jili sadaqatihi qabla an tahilla, shin ya halatta ya gaggauta fitar da zakka kafin lokacinta? Kaji ahlul himmati, ba wai jinkiri bai ba, shi kafin lokacin ma yake neman izinin Annabi. Yanzu cikin watan Ramadan ne zan fitar, yanzu muna cikin Rajab saura wata 2, ko muna cikin Sha'ban saura wata da ya halatta in fitar ko bai halatta ba? Farakhasa lahu fi zalika, sai Annabi ce ya halatta, ya bashi rangwame cewa je ka fitar. Rawahu al-Hakim, rawahu at-Tirmidhi wal Hakim. Wannan hadisi Ibn Hajar ya ƙarfafa shi cikin Fathul Bari cewa dai sanadinsa daban-daban suna nuna yana da asali, ya inganta. Wa an Jabirin an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal laysa fi ma duna khamsi awaqin min alwaraqi sadaqa, wa laysa fi ma duna khamsi zawdin min al-ibli sadaqa, wa laysa fi ma duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa. Jabir dan Abdullahi ya ce Annabi ya ce laysa fi ma duna khamsi awaqin min alwaraqi sadaqa, duk abin da bai kai uqiya 5 ba cikin azurfa babu zakka a kansa. Duk abin da bai kai uqiya guda 5 ba cikin azurfa babu zakka. Kaga kowace uqiya ɗaya tana kunshe da dirhami 40. Kaga 40 sau 5 shine nawa? 200 kenan. Dukkan abin nan azurfan da bata kai dirhami 200 ba babu zakka a kai. Shine abin da yake nufi na farko kenan. Walaysa fi ma duna khamsi zawdin min al-ibli sadaqa, duk abin da bai kai raƙuma 5 ba shi ma babu zakka a kansa. Raƙumi ba a fitar da zakka sai sun kai 5 zuwa sama, amma 3 4 babu zakka a kai. An gane ko? Zawd raƙumi kenan. Wannan ismul jam'i ne, daidai ne al-muzakkar, al-mu'annas, al-qalil, al-kathir, da ana ce masa zawd. La wahid lahu min lafzihi. Walaysa fi ma duna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa, dukkan wato dabino wanda bai kai wuski guda 5 ba shi kuma babu zakka a kansa. Kowane wuski ɗaya yana daidai da sa'i 60. Kaga 60 sau 5 shine zai baka sa'i nawa kenan? 300 kenan. To wannan sa'i 300 duk abin da ka noma na amfanin gona in bai kai sa'i 300 babu zakka a kai, sai ya kai 300 zuwa abin da ya sama. 500, 550 duk ba zakka a kai. To shi kuma sa'i mudannabi 4 shine yake yin sa'i ɗaya. To sa'i ɗai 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 har 300, sai in ya kai yawan haka sannan zaka fitar masa da zakka. In bai kai haka ba babu zakka a kanka. Shine laysa fi ma duna khamsati awsuqin min tamrin wa abina min at-tamri sadaqa, babu zakka cikin dukkan abin da yake kasa da ausuki guda 5 na dabino. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito. Walahu min hadisi Abi Sa'id radiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito hadisi daga Muslim dai kuma Muslim ka ya ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri. Qala, wato shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce Annabi ya ce laysa fi ma duna khamsati awsukin min tamrin wala habbin sadaqa, duk abin da bai kai wusuki guda 5 ba dabino ko abin da yake dangin ƙwaya kamar alkama ko shinkafa ko masara ko gero ko dawa da maiwa, duk abin da bai kai wusuki guda 5 ba shi ma babu zakka a cikinsa. Wa aslu hadisi Abi Sa'id muttafaqun alayhi, asalin hadisin nan na Abu Sa'id al-Khudri an riga an yi ittifaki a kansa, ma'ana Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Ashe dabino ma ana fitar masa da zakka matuƙar ya kai sa'i 300. Kowane sa'i kar ku manta shine mudannabi nawa? 4. To shine kuma a lissafin yau na nauyin abin nan sikeli da ake aunawa, kowane sa'i ɗaya yana kai nauyin kilogram 2.5. To 2.5 har 60, kilogram 2.5 su 60 ya zama nawa kenan? Kilo nawa kenan? So 60 ya zama nawa kenan? 150 kuma sau nawa kenan? So tunda so 5 kai. To shi ne dai abin da yake ko sa'i ko ka ce wannan wanda ka ce yayi yadda dai za mu fayyace lissafi. Eh.
Wato shiga ta malam, yadda ake buƙatar kenan fitar da zakar amfanin gona.
Eh.
Ana buƙatar wato sai an dake shi ya zama tsaba, ma'ana an sussuke shi.
Ba lalle ba ne ba, ba sai ya zama tsaba ba. Ya halatta ka fitar bayan ya zama tsaba, ya halatta ka fitar ko bai zama tsaba ba.
Musulunci ya yarda da abin da ake kira khars, wanda hadisinsa zai zo nan gaba. Abin da ake nufi da khars shine kirdado. Akwai ƙwararru wajen harkar noma wanda da ya ga dame na gero zai ce wannan daman inda za a cashe zai kai kwano 10, zai kai kwano 7. To sai ga damuna masu kawuna irin wannan da za su kai kwano 10 10, sai a yi lissafin su a haka, ya ce duka dai idan an tashi zai kai wusuki kaza, zai kai sa'i kaza. To shikenan, to kowane wusuki ko to shikenan menene daidai haƙƙin talakawa duk a fitar ta fuskar kirdado ya halatta. Shi ne abin da ake faɗa ƙasar Hausa cewa kowane dame 10 a bayar da me, shikenan yayi. Kowane dami 10 a bayar da dami 1 yayi. Dan misali, matuƙar idan an haɗa damunan kai ka san gonarka idan an cashe abin da ake so ai ka san dai me ka san ya isa zakka ko isa ba. Da ka kalli damunan kai da ka kalli amfanin gonar ka san in ai cashe zai kai sa'i 300 ko ba zai kai ba. Ko ganin ido ka kirda da zaka ce kai wannan ya fi 300, ai nan zai kai 500 ma, ai zai kai 1000 ma, kaga ya kai zakka kenan. To sai a bayar da kashi 1 cikin 10 na wannan abin da ka noma, in ruwan sama ne ya shayar da shi, 1 cikin 20 in ban ruwa kai noman rani, 1 cikin 20. Ka gane ko? Saboda mai ka dan sha wahala wajen bayar da ruwa, sawa'un ka bayar da ruwa da inji ne, ka bayar da ruwa da hannunka ne, 1 cikin 20. In ko ruwan sama ne ya shayar, ko kuma a'a wurin dama fadama ce tana da dausayi ta yadda da an watsa irin kawai sai a tafi, dausayin wajen kawai zai sa abin ya fito har ya nuna, shi ma daidai cikin 10 daidai ke da ruwan sama ne ya shayar da shi.
Kamar masu banda masu noman hatsi, kamar wanda yake noma auduga da masu noma auduga kenan.
Auduga babu zakka a kanta, ai ba kayan abinci bace ba. Sai dai in ka noma ka sayar da audugar ka samu kuɗin da sun kai zakka za ka fitar musu in sun shekara. وعن سالم بن عبد الله عن أبيه رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فيما سقت السماء والعيون أو كان عثريا العشر، وفيما سقي بالنضح نصف العشر. رواه البخاري. ولأبي داود: إذا كان بعلا العشر، وفيما سقي بالسواني أو النضح نصف العشر. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi ma saqatis sama'u, cikin duk abin da girgije ya shayar, wal uyunu, ko idanu na ruwa suka shayar, aw kana asariyan, ko irin shukar ya kasance irin wanda jijiyarsa ke zuƙo ruwa daga ƙasa ne, ba sai ka bashi ruwa daga sama ba. A akwai shukar da take haka ko? Dan kan samu manoma za ka gane. To shine ake kira asariyan, duk abin da girgije ne ya shayar maka da shi, an gane ko? Ko idanun ruwa ne a wajen yana bulbulowa da kansa ya zo ya shayar ma, ba kai ne ka sha wahalar ban ruwa ba. Ko irin shukar dangin abin da ka shuka dama shi yana jijiyoyinsu suna zuƙo ruwa ne daga ƙasa, ba sai ka ba shi ruwa daga sama ba. To wannan zaka ba da al'ushru, 1 bisa 10 na abin da ka noma, shine al'ushru. Wa fi ma suqiya bin nadhi, abin da ko aka shayar da shi ta fuskar ban ruwa, an nadhi, ka ɗebi ruwa da hannu kana shayarwa, nisful ushri. To wannan wato shi kuma zaka bayar da rabin ushri, 1 bisa 10, sai ka ɗauke shi ka raba biyu, sai ka bayar da rabin sa, shine dai 1 cikin 20 kenan, kamar yadda muka faɗa da su. Kun gane da kyau? Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito, wa Abi Daud, Abu Daud ko ya ce idza kana ba'alan al-ushru. Al-ba'lu dai shine wanda idanun ruwa suka shayar daga ƙasa. Duk abin da idanu na ruwa suka shayar daga ƙasa, ko dama abin akwai ruwa a kwance a wajen yana buƙatar sai ka je ka watsa irin ya fito da kansa, ba kai kai ban ruwa ba, to zaka bayar da 1 bisa 10. Wa fi ma suqiya bis sawani, abin da duk aka shayar da shi ta hanyar sawani. A sawani shine wato ta hanyar ka sanya dabbobi su rinka jawo ruwan da guga kana zubawa, an gane ko? To akwai nau'i na wahala a ciki. Awin nadhi, ko kai masa yayyafin ruwa da kanka, nisful ushri, to zaka bayar da rabin ushri, 1 bisa 10 sai ka raba shi rabi kuma ka bayar da shi, wato ɗaya cikin 20 kenan. Kuna fahimta da kyau ko? وعن أبي موسى الأشعري ومعاذ رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تأخذا في الصدقة إلا من هذه الأصناف الأربعة. Sabon aiki kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku karɓi komai na zakka sai daga nau'in waɗannan amfanin gona guda huɗu: ash-sha'ir, Wato sha'ir wani nau'i ne daga cikin nau'ikan alkama, wal hinta da alkama, wal zabib da busasshen inabi, wat tamri da kuma dabino. Sauran fa annabi ce kar ku karɓi zakka sai guda huɗu ɗin nan, ko dai sha'iri ko kuma alkama ko busasshen inabi attam. Kaga danyen inabi ba zakka, amma busasshen in ka busar da shi ana auna shi da mudu, ana mayar da shi abinci, dan haka ya zama zaka yi zakka akan sa kenan. To shine suka ce me kenan ake nufi da wannan haki? Hadisi ne rawahul Hakim wa Tabarani, kuma hadisi ne bincike ya nuna hadisi hasan. To wannan hadisi me yake nufi kenan? Sai waɗansu malamai suka ce abin da wannan hadisi ke nufi ba yana nufin cikin waɗannan ne kaɗai ake fitar da zakka ba, a'a, hukuncin zakka yakan ƙarfafa ya ƙara ƙarfafa cikin waɗannan, amma banda su duk abin da yake daidai da su wajen zamewarsa kayan abinci abin ajiyewa shi ma akwai zakka. Da ya ce in banda waɗannan yana nufin kayan marmari, amma in banda su duk abin da yake kamar su wajen zamewarsa mai kayan abinci to akwai zakka a kai. Kun fahimta ko? Duk abin da ke kayan abinci wanda za a iya ajiye shi a auna shi a sayar da shi ko a ajiye shi a store, to akwai zakka a kansa. Amma abin da yake kayan marmari babu zakka a kai. Sha'ir shine nace nau'i ne daga cikin nau'ikan alkama. Alhinta din alkama kanta. Sha'ir ba mu da shi galibi, amma yana da kama da alkama ne. Galibi ƙasashen Sham Larabawa su suke abin da su, Laraba, ƙasashen Larabawa.
Assalamu alaikum. Malam, tambayar shi kan maganar wani malami da ya karanta wannan hadisi. Sai ce tunda zakka ibada ce, ga kuma ka'ida ta cewa al'aslu fil ibadat at-tawaqquf. To da sai a tsaya kan waɗannan ba tare da an yi wani ko ba a kiyasi a babu ibada.
Wace masu zakka ibada ce mahda? Akwai abin da ke ibada ne mahda, akwai abin da ba ibada ne mahda. Zakka ibada ce mahda? Ko a cikin ta akwai muwasati? Tsantsar ibada ce kadai ta yadda babu wani muwasati. Yanzu misali idan kai sallar magariba kai isha'i, wa kake kyautatawa? Ba wanda ya moru da wannan sallar. Amma in ka fitar da zakka fa wani ya moru. A ashe laysat ibadatan mahda, ba ibada ce mahda ba. Da a wasa cewa ibada ce mahda, kaga yanzu ta tashi daga aiki. To kuma sai ya faɗi wani abu, sai kuma a faɗi wani abu. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Eh.
Dangane da maganar ba da zakka ɗin nan, su yawa mutane suna cewa wai sai su ce da aka karɓo wai kazanta mai jasa wai da aka karɓo ai sa wanda suke ga kamar mabukaci.
Wannan dan me za su ce haka? Dan Allah yanzu kai bai kamata ma sai ka tambaya ba game da wannan. Allah ne ya ce a bayar, sai a ce dakata. Naji, amma kai kana da ansa da zaka bayar. Ko ba haka ba? Kana da ansa da zaka bayar. Mutum ya ce wai kazanta, kai za ka karɓi kazanta? To me yake nufi da za ka karɓi kazanta? Ka gani? Ubangiji da ya ce a bayar, wa aqimu salata wa atu zakata, ko kuma aka ce talaka ka karɓa, kuma Allah ya faɗa wanda za a baiwa, dan me mutum zai yi tirari da hankalinsa? Idan ya ce kar a bayar, yana nufin mutane kar su fitar, ya soke rukuni daga cikin rukunin musulunci. Ai bai kamata mutum ya faɗi irin waɗannan abubuwan ba. Hadisi na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe da za mu tsaya kansa don lokaci yayi. Walidar Qutni an Mu'az radiyallahu anhu qal: fa amma al-qissa'u wal bittikh wal rumman wal qasab faqad afa anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dar Qutni ya rawaito hadisi daga Mu'az. Mu'az ya ce amma al-qissa, amma kaga gurji, amma gurji, wal bittikh da kankana, wal rumman da kuma rumman, wal qasabu da rake ko takanda, faqad afa anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yayi afwa, babu zakka cikin sa. Gurji, ai kun san gurji. To kaga tunda ba ku sani ba, ban san abin da zan ce muku dan baya da fassara. Gurji shine gurji. Eh? A yalan bello daban. Yalan bello daban. A saurara. A saurara.
Gauta da ɗata da yalan bello kusan duk dangin juna ne. Idan ka san sauran kasan ɗaya zai shirye da kai zuwa ka gane ɗayan. Shi da yalan bello a can wajen Hausar mu ta can wajen haka shi ne fi zama ƙaramin su. Sannan ɗata na bi masa, ita kuma tana da ɗaci ne, shi yasa ɗata ɗin ma daga ɗaci ne. To amma gauta ko yalo kawai wanda ba na bello ba, kaga shi ba ɗaci ne da shi ba, an gane ko? To gurji kaga su waɗannan duk haka suke da faɗi, shi kuma gurji yana da tsawo ne.
Shi kuma ya ɗauke ba.
Su sun kosa ake, shi kuma ya ɗauke a ƙasa. Wannan shine kukumba kenan. Suna da kusa da juna, kun dai gane shi. To shine alqissa'u da larabci, alqissa'u da larabci wato gurji kenan. To wannan hadisi ya ce duk babu zakka akan wannan. To amma sanadin hadisin da'ifi ne, sanadin wannan hadisi da'ifi ne. Sai dai muna da wani hadisin sahihi wanda annabi ne da kansa yake cewa laysa fil khudrawati zakatun, dukkan kayan marmari babu zakka akan su. Al khudrawat kayan marmari da kayan miya duk sun shiga ciki, tumatiri, tattasai, albasa, yalo, gurji, gauta, kabewa, an gane ko, lemo, ayaba, abarba, dukkan waɗannan babu zakka a kansu. Idan mutum ya noma su da yawa sai ya sayar da su, to kuɗin da ya samu in sun kai zakka, shekara ta kewayo musu zai fitar musu da zakka. Amma waɗannan al'amuran babu zakka a kansu, sai dai kuɗin da aka samu da su za a iya zakkar wannan kuɗin, kun gane ko? Amma daga cikinsu akwai wanda yana ɗanyensa ne yake kayan marmari, amma in an busar da shi ya zama abinci. Misali idan ka ɗauki tumatiri, idan aka busar da shi ya zama dangin kayan abinci, dan ana auna shi da mudu ko a auna da nauyin sikeli. To wannan idan ya kai sa'i 300 za ka fitar masa da zakka. Busasshen tumatiri, busasshen tattasai, an gane ko? Ha kuma barkono, duk ba za in ya bushe kaga da ana sayar da shi ne busasshen sa kamar dangi, ya zama dangin kayan abinci, don ba kayan marmari ba ne, abinci ne, an gane ko? Da haka akwai zakka a kansa. Haka rogo idan ka busar da shi, kaga wannan rogo bayan ka busar da shi ana auna shi kwano kwano, a zo a nike shi a yi dan wake ko a yi menene da shi haka. Haka doya idan ka busar da ita akan nika ta ko a murje ta a yi alabo a yi menene, dukkan wannan ya zama dangin kayan abinci. Yayin da aka busar da shi, matuƙar in an auna zai kai sa'i 300, zai kai buhu rigiza 7, kowane buhu mai cin kwano 40, to kenan za ka fitar da zakarsa. Idan an ce buhu rigiza shi ne mai cin kwano nawa kenan? 40 kenan. Wanda bai kai ba wannan bai zama rigiza ba. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya kansa wanda daga shi za mu tashi, wa an Sahal bin Abi Khasma bin Abi Hasma radiyallahu anhu qala amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza kharastum fakhuzu wa da'u thulutha fa in lam tada'u thulutha fada'u ar-rubu'a. Rawahu al-khamsatu illa Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kharastum, idan kun yi kirdado, fakhuzu, to sai ku karɓi zakka daga cikin abin da kuka yi kirdadansa ɗin nan, wada'u thulutha, ku ƙyale wa mai dukiya 1/3. Fa in lam tada'u thulutha, in kun kasa ku bar masa 1/3, fada'u rubu'a, to ku bar masa 1/3. Menene ma'anar wannan hadisi? Kamar yadda muka faɗa, ya halatta idan ka noma amfanin gona ko baka cashe baka yi kirdado ka fitar da su a haka. To sai kai kirdado, ga damunan gero, ga na dawa, ga shinkafa an tara ta tun kafin a buge ta, amma kirdadonka an samu ƙwararru ta fuskar sanin amfanin gona, suna ganin ƙwarin shinkafar da nunarta, suka ce ai wannan yanzu idan an cashe ta za ta kai buhu 7, kaga ta isa zakka kira, za ta kai buhu 10, kaga tana da abin nan. To ya halatta ku yi kirdado ku fitar da zakka din, ba lallai sai an cashe ba. Shine ma'anan idza kharastum, idan kun yi kirdado fa khuzu, to sai ku karɓi abin da yake na zakka. Ana magana ga sa'i da je wurin manoma kenan.
Wada'u thulusa, kuma ku ƙyale wa manomi sulusun amfanin gonarsa, 1/3. Fa in lam tad'u thulusa, in ba za ku iya bar masa 1/3 ba, fa da'ur rubu'a, ku ƙyale masa 1/4. Me ake nufi da ku ƙyale masa 1/3 ko 1/4? To shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce abin da ake nufi, idan kai kirdado cewa ai wannan amfanin naka in an cashi zai kai wato ainihin buhu 20, buhu 30. To idan ko buhu 30 ne ko buhu 20 ne ko ma nawa ne, kaga dai zakkarsa cikin abin da ruwan sama ya shayar ko abin da baka yi ban ruwa ba ko ma wani iri ne, zaka bayar da nawa? 1/10. Idan kuma abin da kai ban ruwa 1/20, to ka san zakkar da za a fitar. To sai manzo Allah ce ku karɓa, kuma ku karɓi 1/3 ko 1/4. To me yake nufi da wannan? Sai suka yi maganganu guda biyu. 1/3 suna nufin idan ka karɓi 1/10 nan na zakkarsa, a maimakon ka tafi da shi gaba ɗaya sai ka kasa shi gida uku, sai ka ɗauki kashi biyu, shi ka bar masa ɗayan, shi ma ya ɗan raba, saboda tunan da an ga ya samu amfanin gona da yawa, waɗansu za su zo wurin shi kai tsaye, ba za su je wurin sa'i ba. To dan ya fita kunyar su sai ka bar masa 1/3, kai kuma sa'i ka tafi da biyun yadda shugaba ce a raba, a je a raba, shi kuma a ɗan bar masa ɗan wani abu saboda na kusa. Kun gane ko? Idan kuna ganin 1/3 ba zai yi ku bar wannan ba, to ku ɗauki ku bar masa 1/4. Kuna ganin 1/3 ya yawa, to sai ku raba huɗu cikin abin da zakka ta kamata a fitar, sai ku bar masa ɗaya, ko kuma ku tafi da guda uku ku je ku raba wanda ya cancanta. To wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu ko malamai suka ce a'a, idan kun zo fitar da zakkan sai kuka yi kirdado, ai wannan amfanin gonar idan aka girbe shi aka cashe shi yadda ya nuna ɗin nan, to lallai zai kai a fitar masa da zakka, za a samu buhu 20, 30, 40, kaga za a bayar da 1/10 kenan ko? To kafin ku bayar da 1/10, sai a raba wannan amfanin gonar gaba ɗaya, 1/3 ko 1/4 sai a ware shi a ce to wannan naka ne, zakka ba ta ciki. Abin da ya rage na wannan kashi uku sai a fitar da zakkarsa. Saboda menene? Saboda shi mai amfanin gona ba ka iya cewa ya fitar da 1/10 gaba ɗaya. Dan saboda me? Da amfanin ya fara nuna tun kafin a girbe shi ma ya fara amfana da shi. Kaga ya je ya ci tumu, idan gero ya isa tumu ba ana zuwa a karyo tumu ba. A'a, yana da masara ya shuka ta da yawa, idan ta dan fara nuna ba zai je karyo ta ci a gida ba. To yaya za idan an ce fitar da zakka, me hukuncin wanda ya ci? Kun gane da kyau? To shi yasa sai malaman suka ce abin da ake nufi, dukkan mutumin da yake manomi 1/3 ko 1/4 wannan garanti na shi ne, zakka ba ta ciki. Ukun da ya saura su ne zai fitar da 1/10 su. Wancan kuma an bar masa saboda ya ci tumu, saboda ya danga sare masararsa, saboda ihsani, saboda taimako, saboda makwabta, saboda yan ganin ido, saboda yan tashi da kwawa sun zo sun sake dawowa, sai ka dan ba su. Ina fatan kun fahimta. To wannan magana ta biyu ita ce wadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya fi karfafawa, ya ce dan haka wannan 1/3 abin da aka noma babu zakka cikinsa, sauran ukun ne ake fitar da ushirinsa ko nisful ushirinsa ko nisfi na ushirinsa. Yace wannan 1/3 ko 1/4 babu zakka a kansa, kamar yadda babu zakka a cikin kayan miya da kayan marmari. Wannan magana ita ce zance mafi inganci cikin maganganun malamai. Sai mu dakata haka, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai a kira sallah, sai mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi, sannan sai mu tafi kuma can masallacin Gwallaga.
Ana yi maganar abin da wanda suka haɗa dabbobi za su cire zakka.
Eh.
Ya wanda suka haɗa kuɗi, kamar wani yana 50,000, wani yana 50,000, sai suka haɗa.
Hukuncin shi ma haka ne, za su fita musu zakka. Idan mutane sun haɗa kuɗi suna kasuwanci, wannan yana da 50,000, wannan yana da 50,000, wancan yana, kaga 50,000 din wannan bata kai zakka ba, wannan bata kai ba, amma jarin a shago ɗaya ake gudanar da shi. To idan shekara ta zo za a fitarwa da wannan kuɗin zakka ne gaba ɗaya.
Ya halatta gwamnati da kamfani
Kamfani dole ba ma ya halatta ba, wajibi ne kamfani su zakka. Kamfanin da yake akwai shaya na mutane daban-daban, sai dai abin da suka ce sai a lura suwaye masu shaya din a ciki. Idan dukkan su musulmai ne, malam sauƙi hannunka tukuna in gama. Yau idan dukkanin su musulmai ne, kaga dama za a fitar musu da zakka. Su lokacin da suka sa shaya a wannan kamfani, dama za su baiwa wato hukumar gudanarwa ta kamfanin dama na cewa da shekara ta kai a rinka fitar da zakka ba ma sai an tuntuɓi kowa daga cikin su. Idan ko a cikin su akwai musulmai da waɗanda ba musulmai ba, to sai a fayyace shaya ɗin musulmai ɗin nawa ne, wanda ba musulmai ba nawa ne, dan su musulman a fitar musu. Ko akwai rabo na waɗansu ba da sunan mutum ɗaya ba ne ba. Yanzu misali muna da masallaci da makaranta. Wannan masallaci da makaranta ya samu kuɗin taimako naira 20,000, 50,000, 100,000, sai muka sai shaya a wani kamfani wanda duk masallaci duk shekara na samun abin gudanar da shi. To kaga wannan kuɗin ba na mutum ɗaya ba ne ba, kuɗi ne na wato sundukul khairi na waɗansu ababai da suka shafi ayyukan alkhairi. To wannan ba zakka a kansu. Saboda haka idan kamfani ya zo dama yana da bayanin cewa shaya kaza dama ta masallaci kaza ce, ko ta makarantar islamiyya kaza, ko ta asusun fita wa'azi ne don kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, ko ta asusun kula da marasa lafiya a asibiti ne, ko ta asusun buga littattafan addinin musulunci ne, wannan shaya ɗinsu dama babu zakka a ciki. An fahimta ko? Amma idan dukkan musulmi ne kuma babu wani mai hannun jari wanda yake ba mutum ba, a'a wani asusu ne na alkhairi, kaga dama kamfani zai fitar gaba ɗaya. Kun gane da kyau? Ko da kuwa kai shaya ɗinka inda za a baka rabon ka bata kai zakka ba, amma yanzu tunda kuna gudanar da kamfani ne, ga rabon wancan ga rabon wancan, kuɗin za a kalla su duka sai a fitar da kashi 1/40 ɗinsu. Kun fahimta da kyau? Na.
A cikin sauƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa wani sahabi cewa zai iya fidda zakarsa kafin shekara ta shiga. To ta yi kamar ya riƙe da wata 2 sai Allah ya rasu wannan mutum, kafin a raba gado za a fidda zakar?
Kwarai da gaske. Duk wanda saura shekara, saura wata 2 shekara ta cika sai ya rasu, kaga akwai zakka kenan. Da haka idan ya mutu sai an fitar da zakkar dukiyarsa kafin a raba gado. Dama da zarar mutum, ba wai da mutum ya mutu ake raba gado ba, sai an yi al'amura kamar haka. Abu na farko, mu'unatu tajhiz, abin da ya shafi likkafaninsa daga cikin kuɗinsa za a ɗauka, sai fa in wani ya bayar sadaka. Abin da ya shafi ginin kabarinsa, yan mai ginin kabari ya ce sai an biya shi, sai a biya shi duk daga cikin kuɗinsa. Kun fahimta da kyau ko? To duk mu'unatu tajhiz gaba ɗaya daga cikin kuɗinsa. Daga nan abu na biyu sai a duba bashi. To bashi kuma iri biyu ne, akwai bashin da ya shafi Ubangiji, akwai bashin da ya shafi bil adama. Bashin da ya shafi Ubangiji kamar zakka, gashi shekara ta kai bai riga ya fitar ba, ana bin shi bashin zakka kenan. Ko kafara ta taba kama shi ta ciyar da miskini 10 tunda ya yi rantsuwa, ko ta fatar da su kuma bai yi ba, kaga za a ɗauki wannan kuɗin zakka ai. Ko ta yantar da baiwa, za a ɗauki kuɗin wannan nashi ka nake nufi kafin a raba gado, duk a yi wannan bashin da ya shafi ibadoji da bai ba. To daga nan sai bashin mutane waɗanda suke bi shi duk za a ɗauka a yi. Bayan an riga an yi wannan kuma sai a ce to yayi wasiya ko bai wasiya ba, a duba cikin waɗanda yi wa wasiya, sai a raba 1/3 dukiya a ba su a matsayin wasiya, sauran abin da ya rage shine za a raba magada.
Aya ba ta zo
Eh?
Aya ba ta zo da wasiya ba.
Ban ji ba.
Aya ba ta zo da wasiya ba.
To da ta sama da wasiya sai ta ce me? Faɗe ta miji. Min ba'di wasiyatin aw dayn. To kaga an ya dafi da au, adafi da au yujibu tartib. Shikenan. Wanne ake fara yi tsakanin wasiya da bashi? Bashi ake fara yi kafin wasiya. Duk da Qur'ani ya fara ambaton wasiya, amma saboda al'atafu bil wawi ko al'atafu bi aw la yaqtadi tartib. Malamai suka ce an fara gabatar da wasiya bashi, da an fara gabatar da wasiya akan bashi. Da ita wasiya kila wanda aka yi wa wasiyar bai sani ba zai zo ne ba, bashi ko dama ko da ba faɗe shi ba shi mai shi zai zo ya bayani. Bashi yana da mai bin sa kai tsaye zai zo ce a bani kayan, wasiya kuma ba mai binta, shi yasa sai Allah ya fara faɗin ta dan kar ku je ku manta da ita.
Mutum ne yana noma.
Eh.
Kuma a noman nan yana samun alheri har da shi da zakka. Amma da zakka sai da amfanin gonan gaba ɗaya.
Eh.
Yana da shago.
Wannan shagon shi ma dukiyar da ke cikin abin da ke kawo ya kai ya zakka. Amma lokacin ba daidai baya zuwa ya zakka. Don haka na noma tun da zai samu da wuri ya cire zakka kuma ya cire kayan gona sai zo sake zuba a shago. Kudin ba sake su kaya hada a kuɗin shago. To idan lokacin fitar da na shagon yayi, ya za a yi? Ko Ya fitar ne sannan ya haɗa wannan kuɗi.
Zai fitar musu. A zai fitar musu. Mutum da yake sana'a biyu, ga noma ga kasuwanci. Zai fitar da zakkar noma in ya noma abin da ya kai zakka. Zai fitar da zakkar kuɗi in jari da kaddaran da ke hannunsa sun kai nisabi. Misali sai ya zo ya fa kaka ta ya noma kaya, ya fitar da zakkar wannan noma ya bayar. To kayan amfanin gonan kuma sai ya sayar, sai ya zo kuma ya ƙara da jarin da ke shagonsa. To idan lokacin zakkar kuɗi ta kuma zai fitarwa da wannan kuɗin gaba ɗaya zakka. Dan ai ba amfanin gonar ya sake maimaitawa ba. Su amfanin gonar ya dake su sun zama nairori, da haka yanzu kuma ba amfanin gona ne a kansa ba, hukuncin naira ne a kansa. Kun fahimta da kyau? Yawa. Waya bakin ko. Wa alaikum salam.
Dana dangane da maganar gado ne na yara, ya halatta a sa a banki?
Maganan gado na yara ya halatta ya me?
A sa a banki.
Eh, idan aka ajiye a gida za su salwanta, ba sai a sa banki ba. Za a ajiye a gida ne barayi su zo su ɗauke? Banki larura take sa a kai kuɗi banki. Dan ajiye kuɗi a gida yana da hadari matuƙa. Yana da hadari matuƙa ƙwarai da gaske. Ba ma barayi ba, wani lokacin yaran ka ma sai kaga sun maka ba daidai ba, ko wanda kake tare da su. To haka sai a kai banki, ko kuɗin waye, ba wai sai na maraya ba. Sai a bar shi kara karɓa. Na'am.
Malam, kamar misali
Eh?
Kamar misali mutum ya fitar da zakka.
Ina jinka.
Misali yana fitarwa a Zulhajji misali.
Eh.
To sai ya fitar a cikin wannan kamar na dukiya, na kuɗi ko kuma na abin nan dabbobi. To daga fitarwansa tun kamin Zulhajji ya fice sai aka samu ƙaruwan dabbobin ko kuma aka samu ƙaruwan dukiya ɗin, amma kuma watan da ya saba fitarwa ɗin bai riga ya fita ba, wannan wata bai wuce ba. To wannan dukiya da ya ƙaru kuma a kai wani matsayi?
Ba ya riga ya fitar ba?
Ya fitar.
Shikenan, sai shekara mai zuwa. Bayan ka fitar wani abu ya zo na dukiya, to ba zai shiga lissafin shekarar da ta wuce ba, zai shiga lissafin shekara mai zuwa ne. Ko yau ne ka fitar da zakka, misali, kar ma ka kaddara dabbobi, ka fitar da zakkar kuɗin ka yau, ka riga ka raba ta ga hannun talakawa, ba kana jira sai shekara mai zuwa ba. Kaman gobe sai ga waɗansu sababbin kuɗi sun zo maka kuma ta riba, 50,000, 100,000, sama da haka. Ba za ka ce kuma su ka fitar musu ba, su kuma sai shekara mai zuwa, suna cikin lissafin shekara mai zuwa. Haka dabbobi, in ka riga ka fitar musu a halin yanzu, cikin wannan watan kuma da ka fitar din, da kwana 2 ko da kwana 3 kuma sai waɗansu dabbobin suka ƙara haihuwa, su lissafin su sai na shekara mai zuwa, ba na wannan shekarar ba ne. An gane? Na eh.
Bayani ya gabata game da misalin abin da ya shafi kuɗi.
Eh.
Kuma abin misalin abin amfanin gona.
Eh.
To a kuɗi dai ko da nawa ne, in ya dai ya kai misali, duk abin da ya tura kai za a raba 40 a ba da kashi ɗaya.
Eh.
To amfanin gona an ce abin nan in ya kai abin nan sa'i 300 za a ba da 1 bisa 10. To sai aka samu sa'i 400. Shin za a masa irin wancan na dukiya ne ko kuma?
Duka mana, ko me daga dai ai da shi fa faɗin cewa sa'i 300 ana faɗa ma mafi ƙarancin abin da idan ya kai zakka kenan. Daga nan zuwa ka mallaki sa'i 1000, duk daidai bisa goma su zaka bayar.
To abin da ya sa ne wannan magana, a can cikin littattafan fiƙo akwai inda suke magana akan wasu ko suke cewa wasu babu zakka, ko suna cewa wasu akwai zakka.
Akwai Wani amfanin gona ba ne, wasu waksu da dabbobi ne kenan.
Amfanin gona ba ne.
A akwai wanda suke faɗin haka na amfanin gona, shi ta ne magana dan.
A to zance mafi inganci da akwai zakka a kansa, shine ce fa ma za da fa bi hisabi zalika cikin hadisi. Wannan yana cewa mutum ne yake da tumaki 20, awaki 20, da tumaki da awaki dangi ɗaya ne, da haka kaga sun kai 40, zaka fitar da zakar ko tunkiya ɗaya ko akuya ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata can baya. Tumaki da awaki dangi ɗaya ne, amma da a ce kana da tumaki 20, kana da shanu 20, to kaga babu zakka a kai, babu zakka akan shanun, babu zakka akan me, tunda ba dangi ɗaya ba ne ba. Haka raƙuma da shanu ba dangi ɗaya ba ne ba.
Raƙuma dangi ne, tumaki da awaki dangi ne, su kuma shanu dangi ne. Baka haɗa wani dangin da wani dangin ka fitar. Kun fahimta da kyau? To. Wannan kuma ke cewa ya halatta a gina masallaci da kuɗin zakka a maimakon a baiwa talakawa. Matsala ce khilafiyya cewa kuɗin zakka ana iya yin waɗansu ayyukan alkhairi da su ko ba za a yi ba. Ansar ta tana da tsawo, amma dai a taƙaice mutum ba zai, shi mai fitar da zakka ba zai zo ya gina mutane masallaci da kuɗin.